Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Hajiya, wallahi har yanzu na cikin ruɗani. Na kasa gane wayannan maganganun naki. Na kasa gane inda hankali na ya dosa.
To bari in cire ka daga cikin ruɗanin da ka shiga. Yarinyar nan da ka kawo kwata-kwata bata ban gamsu da ta zama sirkata ba. Ban gamsu da yanayinta ba, kuma ban gamsu da kwarjinin amincin da yake cikin idonta ba. Don haka ya kamata tun da wuri ka sani, ka janye maganar aure tsakaninka da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wannan yarinya abin da ta ya kamata a duba shi. Hakika ta taka rawar gani, ni a tunanina duk irin wannan rashin cancanta da rashin mutunci da rashin kamala da yarinya nan ba ta da shi. Wannan hali nata da ta ya goge waɗannan, ya kamata a karɓe ta a matsayin mata. Saboda yarinyar nan ta sadaukar da rayuwarta akan samun aiki na. Ita ce komai nawa Hajiya, idan kika duba. Duk motsi na yanzu da ita ce nake, da ita na zamo mutum. Ita ce ta shiga ta fita ta haɗu da mutanen nan ta sama mini wannan aikin Hajiya. Dan yanzu a matsayin wannan yarinyar ma nan gaba zan zamo ɗaya daga cikin majalisar ɗinkin duniya.
Kai dakata mun, ka zama shugaban duniya ma karewa. Har ina maka magana akan makomar zuri'arka, kana min zancen banza, zancen rayuwar duniya? Ƙoƙari nake faɗin sauke nauyin da Allah ya ɗora mini na tarbiyyarka. Saboda na tabbata gobe kiyama sai an tuhume ni. Wai kuma wai sannan ka zauna kake min wata magana ta wani wai majalisar ɗinkin duniya ko menene? Kai Sagiru! Tun da wuri ka shiga taitayinka. Tun da wuri ka sani. Duk duniya babu wanda ya fi uwa san ɗanta, kuma babu wanda ya fi uwa hangen nesa ta hango ma ɗanta abin da ba zai kai gaci ba. Tun da wuri ka san me kake ciki. Don haka ina umartar ka da ya zame maka dole ka nisan ta kanka da kai da wannan sikina, domin ba mata aurenka ba ce. ‘Yar gidan Malam Lawan ita ce matar da na zaɓa maka ko kana so ko ba ka so.
Anya ban aikata abin da zan yi nadama ba? To amma me abin nadama dangane da abin da na yi? Soyayya ce fa ta sa ni kuma akan wanda yake ƙaunata. Amma ya aka yi tun sanda na aikata wannan aika-aikan na kasa samun nutsuwa a cikin zuciyata.
Gaya mata.
A'a mai gida, kai ya kamata ka faɗa mata da bakinka.
Eh, amma da na so ke tun da dai ke ɗin ki faɗa mata.
Ni dai na fi son ka faɗa mata.
Eh, wai da na ga to.
Ka faɗa mata kawai ba komai.
Baraka. Ah, bisa ga tarbiyya da kike da ita, da kuma irin ɗabi'a da halayya da kike da ita, ta haƙuri da rungumar duk irin tsarin da muka ɗora ki a kai na tarbiyyar da kike da shi. Shi yasa nake alfahari da ke.
Na san kin san cewa ba ni ne mahaifinki ba. Na san kin san wannan. To, ina gode maki yadda kika nuna min duk duniya ba ki da mahaifi in ba ni ba. Haka ni ma duk duniya ba ni da wata ‘ya ko ɗa in ba ke ba. A saboda haka ne, Baraka, ina ba ki shawara. Ki aure.
Ta Sagir.
Wannan hukunci ne da na yanke, amma kina da dama ki duba akan abu, ki yi tunani.
Kar ka damu Abba. Na san cewa ba za ka taɓa zaɓa min abin da ba shi ba ne. Duk da na san cewa kai ba mahaifina ba ne, amma na ɗauke ka a matsayin mahaifi. Kuma na tabbatar cewa ba za ka taɓa zaɓa min abin da zai cuce ni. Abba, kar ka damu.
Gaskiya ne.
Duk wani hukunci da ka yanke a kaina, daidai ne, saboda na imanta cewa a raina ba za ka taɓa cutata ba.
Allah ya miki albarka.
Na gode. Na gode.
Allah kuma ya ba ku zaman lafiya idan Allah ya tabbatar da wannan aure.
Allah ya maki albarka.
Amin mai gida. Amin.
Ni ban ga dalili ko ban ga abin da za ka rinka yawan tada hankalinka akan wannan al'amarin.
Ka gane Jafar, na rasa yadda zan yi da wannan alƙawari da ya ɗauka wa Sakina. Abin ya dame ni wallahi.
Gaskiya ne, alƙawari abu ne mai kyau wanda mutanen kirki suke iya cika shi. Amma ni ina ganin ai abin yana da sauƙi saboda sawun giwa ne ke danna na.
To kamar yaya?
Kar fa ka manta, kai fa ka ce min kana bin umarnin mahaifiyarka.
Gaskiya ne.
Kuma duk lokacin da ka bi umarnin ta Sagir, kar ka manta, kana ganin daidai.
Sosai ma kuwa.
Kuma ka ce min ka taɓa baka umarni, baka bi ba, ka ga ba daidai.
Wannan kamar da ƙasa.
A ba Sagir. To ya wannan matsalar za ta wai ka kasa warware ta?
Na fahimci wannan bayanin naka to yanzu, amma menene shawara?
Ai shawarar nan duk mai sauƙi ce.
Shi ne me?
Ai kawai Sakina ta ji kawai kaya aure. Ƙwarai kuwa. Hakan shi ne mafita, shawara ta kenan.
Haka za a yi.
Shi ne abin da na ga ya kamata.
Haka za a yi abokina.
Ƙwarai ma kuwa.
Haba Humaira, wai har za ki tafi daga zuwa?
Wallahi tafiya zai kin ga yamma ta yi.
Haba
Ke wani ita ki dama wani tsokaci nake so da miki.
ne.
Wai ke dan Allah dan Annabi sai ki yadda a baki wanda baki sani ba? Cabbi jan wallahi idan ni ban taɓa yadda ba.
Haba Humaira, haba don Allah. Iyaye ne fa. Kar ki manta cewa ba shi ya haife ni ba. Kuma kina ganin cewa idan har na bijire mai zai ji daɗi?
Ok, to yanzu da iyaye ne sai su zaɓa miki abin da ke biki taɓa ganin sa ba, wallahi ba zan taɓa yadda ba.
Kin ga Humaira, don Allah don Annabi ki bar wannan zancen. Domin ni wannan shawarar da kike bani ba haifa min ɗa mai ido zan yi ba. Ni na ji na amince duk abin da iyayena suka zaɓa mun, na san shi ne mafi alkhairi a gare ni. Kuma na san cewa ba za su taɓa zaɓa mun abin da zai cuce ni ba.
To shi kenan, tun da ke da kin ga za ki aure su, ki je ki aure su, ni dai ba zan.
Sai na zaɓa na darta sai an jima.
Shikenan, ka haɗa Islami. Ni fa na riga na faɗa maka, da abin da zuciyarka take ƙauna shi nake so. Idan kana ganin ya dace a yi bidi'o'i a kan wannan bikin, to hakan ma yayi, ina ba da goyon baya akan hakan. Idan kuma baka so, shikenan kaga ba sai an yi ba. Sai dai idan kana so ka ƙawata bikin namu ne.
To yanzu a ce misali na ɗauki nauyi za a yi duk wani shagali, duk wani kashe kuɗi, duk wani abu da zai tallata wannan biki namu ya ƙawata shi. Ina so a yi, me ya shawarar ki?
Eh to, dole ne da baka shawara akan addinin Musulunci ya yi hani da yawaita bidi'o'i a yayin shagalin biki. Yakan rusa aure, sannan kuma yakan raba aure. Ƙarshe ma har abin ya zo ya fitini jama'a. Kaga kenan me gari ya waya.
Allahu akbar. Labbaiki ya ustaziya. Alhamdulillah, haƙiƙa mahaifiyata ta muni zaɓe na gari. Dalilin da ya sa dama ta ce in zo gurinki kenan. Wannan harka ta yi, na ji daɗi, kuma sai na ƙara son ki. Da fatan da zan mana, Allah sa a yi wannan abu a sa'a.
Amin.
Allah ya albarkace mu da zuri'a ta gari.
Amin.
To me yake so ki ci kuma a kayan ciye-ciye da shaye-shaye, me kike sha'awa?
Na shiga ruɗani. Na rasa me ke min daɗi a rayuwata, Umma. Umma, na kira wayan Sagir ya ƙi ɗaukan wayata. Na kira shi, na kira shi, ya ƙi ɗaukan wayata. Har ta kai ta kai idan na kira Sagir sai in ji wayarsa a kashe, Umma. Ban san me na wa Sagir ba.
Ma kin je kin duba mahaifiyarsa?
Na je na duba ta, na je na gaishe ta. Shi ne ma, Umma, nake tunanin ko kuma ban mata ba ne shi yasa.
To ke kuma tun daga lokacin baki ƙara kiransa ba a waya?
Ban ƙara neman sa ba, Umma, saboda ai ba mutunci na ba ne. In je ina bibiyan sa a matsayina na ƴa mace. Kin ga zai taɓa min mutunci na, ba zai taɓa ɗauka na da daraja ba, shi ya kamata a ce ya riƙa nema na yana zuwa waje inda.
Ke lafiya za ki shigo gida haka a kiɗime?
Ƙawata. Kin san cewa Sagir ya yi aure?
Wani Sagir? Sagir ɗinki dai.
Sagir nata?
Wallahi har gidan sai da naje na ga matar tasa.
Sakina! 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 Karuwa, karuwa! Sakina! Sakina! Sakina!
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Eh, a'a, Sagir. Sai ne.
Eh, ina kwana?
Yawa. Lafiya lau.
Ba gajiya.
Ba gajiya.
Tashi lafiya?
Lafiya lau.
Na wuce na ce ya kamata lalle yanzu mu sanar da ke ba.
Gaskiya.
Wato mun samu wata tafiya ne jibi jibi nan in Allah da za mu je America.
Amerika? Ikon Allah. Kana nufin ɓangaren aiki ne?
Kwarai kuwa.
Alhamdulillah Allah. Allah kenan. Ka gani ko?
Kwarai kuwa, duk a cikin aikin ne.
A'a.
Kuma kusan ni ne ma shugaban tafiya.
Ikon Allah.
Dalili ne sai na ga ya kamata in zo in sanar da ke tunda jibi za mu yi tafiya. Ya kamata a samu wata, na ce wacce ce za a samu wadda za ta je ta taya Baraka zama har in je in dawo.
A'a, ai baka buƙatar haka. Ai ni ce ya cancanci in je in zauna da ita. A'a, ai ni ce taka. Dole ne ni ce mai kula da al'amuranka. A'a, inna, ai ba wanda ya dace in ba ni ba. Ni zan je in zauna.
To shikenan Hajiya, yanda kike so haka za a yi. Dama na yi tunanin ko a kawo wata ne ta yi a biya ta.
A'a, ba ta taso ba. Gani me nake yi ni da ba zan je in zauna ba. A ikon Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Wai ni Sagir in tambaye ka. Yarinyan nan da na ce ba za ka aura ba, me sunanta ka?
Sakinat.
Ka sanar da ita fa ka yi aure?
Kai, gaskiya ni dai ban sanar da ita ba, kuma ban ma yi tunanin wani ya sanar da ita ba Hajiya.
To abin da nake son ka da shi, ka je ka bata baki ka bata haƙuri. Yawwa. Domin mutunci tana da daraja ita ma. Ya kamata kawai dai wannan dai abun dai da shi dai ya bata ta. Ya kamata ka je ka bata hakinta ka bata haƙuri. Ta san cewar ka yi aure, ita ma kuma sai Allah ya fito mata da daidai nata.
Haka ne, to shikenan Hajiya.
Ko? To Allah Ubangiji ya yi albarka.
To bari na tashi aikin sai in je can, na gama sai in dawo nan.
To Allah shi albarka. Allah shi albarka.
To na gode Hajiya. To shikenan bari.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya kare. Alhamdulillah Allah, Allah mun gode maka. Allah na gode maka.
Yauwa Na'ima, lafiya ina gajiya. Dan Allah in ba damuwa ki yi magana da Sakinat mana.
Sakina.
Eh.
Wa alaikum assalam. Lafiya ke shigo gida a firgice?
Ƙawata, kin san cewa Sagir ya yi aure?
Wani Sagir?
Sagir ɗinki dai.
Sagir nata?
Wallahi har gidan sai da naje na ga matar tasa.
Sakina! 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 Karuwa, karuwa. Sakina! Sakina! Sakina!
Tana kwance a asibiti yanzu haka ma can.
Eh?
Ta dai yanke jiki ta faɗi.
Shigo shigo mu ci.
Dakta, ba ta fa magana har yanzu.
Hajiya, ai tuntuni tun jiya na riga na gaya miki cewa Allah ne da kwanan yarki a gaba, da tuntuni sai da ya ɗauki gawarta. Rashin wannan magana ba wani abu ba ne, za ta ci gaba ta dada maganar ta a hankali, a dai ci gaba da mata magani.
To, dakta.
Yawwa, kai ne mijinta? Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama, don tana da ciki wata 2 da ɗan kwanaki.
Eh?
Tana da ciki wata 2 da ɗan kwanaki, ga wannan komai yana ciki. Karɓi mana, wannan rashin magana ba wani abu ba ne, za ta zo ta ci gaba da magana. Sai a duba komai yana ciki.
Kullum dai sai ka ta sa ni dariya.
To ba gara dariya ba ko so ki kuka.
In kina son kuka ma akwai inda za a saki kuka ai, amarsu ta ango. Sai a yi akwai abin da za a yanzu na yi kawai sai ki fasa sa kuka.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Amma Hajiya, san da zuwa.
Yau sannu.
Sanda zuwa.
Hajiya, ga waje.
A'a, ba zama zan ba. Ka ci amana ta. Ka kuma ci amanar tarbiyyar da na yi maka. Ka kuma ci amanar marainiyar Allah. Ka tsinka ni ka ci min mutunci a idon mutane da kuma idon surukaina.
Me ya faru Hajiya?
Ashe kai mazinaci ne ban sani ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wallahi tallahi ban taɓa kusantar zina ba. Ban san ma ya take ba, ballantana a ce na yi ta.
Za ka min shiru ko kuwa? Rufe mu baki. Banza da na wofi.
Yanzu ashe ba za ki gaskata mijinki ba? Ba za ki gamsu da cewar ni ban taɓa aikata wani aiki wanda ya kama da zina ba?
Baka fahimce ni ba ne. Wallahi Allah na yarda cewa kai ba mazinaci ba ne. Kamar yadda zuciyata ta yarda. Amma ya za a yi mahaifiyarka ta yarda da haka? Mutanen da suke zargin ka akan cewa ka ci amanar 'yarka, su ma su yarda da haka. Sauran jama'a na gari su yarda cewa mijina ba mazinaci ba ne.
Wallahi Allah ban da wata matsala idan har matar da nake tare da ita ta gamsu da cewar ni ba mazinaci ba ne. Da sannu sauran mutane ma Allah zai sa su gamsu.
Wallahi na yarda 100% cewa kai ba mazinaci ba ne. Baka taɓa kusantar zina ba. Baka taɓa aikata aiki irin wannan ba. Fata na ni dai shine kawai mutane su yarda cewa mijina ba mazinaci ba ne. Kuma sannan kowa ya kalle ka ya san cewa zina ba halinka ba ne. Babban abin da yake sa ni baƙin ciki shine kawai mutane su yarda cewa kai ba mazinaci ba ne. Su gamsu da abin da nake so.
Na gode miki matata. Allah ya bar mu tare. Allah ya miki albarka.
Amin mijina.
Allah ya miki albarka.
Amin.
A'a. Fita za ka yi ne?
Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Yaya maganar tafiyar taka? Ba yau ka ce min za ka yi tafiya ba?
Ai Hajiya tafiyar nan ba za ta yi ba, saboda dole zan tsaya sai na ga na fitar da kaina daga cikin zargin da iyayena da ƴan uwa da kuma mutanen gari suke mini. Ba maganar tafiyar nan Hajiya.
Aikin banza aikin wofi.
Sagir. Na ce ba?
Eh.
Haba Sagir. Ni ce fa kai ne fa farin ciki na a rayuwa. Kai nake ƙauna. Ina so ne ka bani dama mu keɓanta da kai. Ko da sau ɗaya ne Sagir.
Ai,
Eh Sagir?
kin san abin ai abin ne abin tsoro.
Kar ka ji tsoro, daga ni sai kai ne fa a cikin gidan nan. Matarka ba ta nan sai dai ko kai in kai za ka gaya mata. Haba Sagir.
To ai
Haba Sagir dan Allah. Sagir, ni ce fa na faranta maka rai fa, saboda in ga na ceci rayuwarka Sagir.
kin san haka ne ai. Ban Musa ba, kin san abin.
Haba Sagir.
Sagir, ka tausaya min mana Sagir. So ɗaya fa, kaɗan.
Ban Musa ba, kin san abin ne abin tsoro.
Haba Sagir, wani irin abu kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mafarki nake yi ko da gaske ne?
Lafiya kika tashi a firgice?
Mafarki ne wai wata mace tana so ta kusance ka.
Ki kwantar da hankalinki, ba komai, ba abin da zai faru. Sheɗan ne kawai yake sa miki wasu wasi tsakaninki da mijinki.
Hakika sheɗan makiri ne wajen jefa al'umma cikin fitina.
Idan Allah ya kai mu da safe ki shirya da wuri mu je mu duba Sakina a asibiti.
To Allah ya kai mu. Subhanallah.
Sannu Sakina.
Insha Allah.
Ruwa? To, tashi. Za ki iya tashi? Yes. Daure daure daure. To sha. Sannu. Yi haƙuri kin ji? Insha Allah gobe za a sallame ki. Yi haƙuri sannu. Insha Allah. Sannu. Allah ya baki lafiya.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka gurin ‘yata, munafikin Allah ta'ala, bayan ka cuce ta ka lalata mata rayuwa, kuma shi ne ka je ka yi aurenka.
Umma, Umma, kar ki ga laifin Sagir. Kar ki daina danganta Sagir da zina, ba mazinaci ba ne. Domin bai taɓa tunkarata da maganar zina ba. Ina son Sagir, ina ƙaunar Sagir ba yanda ban yi ba, amma Sagir ya ƙi yarda da ni. Daga wannan lokacin ne na yanke wa kaina hukuncin cewa duk abin da ya dace da ni. Amma shi ne a dalilin Sagir ne, amma shi bai taɓa tunkarata ba Umma. Umma, ki daina danganta Sagir da abin da nake ɗauke da shi. Sagir ba mazinaci ba ne. Sagir bai taɓa aikata zina da ni ba, kuma bai san sanda na je na aikata ba. Sai dai kawai iya dangantaka da zuciyata. Shi ya sa na je na aikata haka Umma, amma ba Sagir ba ne. Bayan Sagir ya fara aiki, kwatsam sai labari ya same ni Sagir ya yi aure. Kuma ba abin da zuciyata take ƙauna face Sagir. Daga wannan lokacin na daina jin daɗin rayuwar duniya, na yanke ƙauna da duk wani abin da nake buri.
Sakinat, ban yaudare ki ba. Wallahi ina ƙaunar ki. Kawai ni da na bi umarni ne na mahaifiyata.
Ki haƙuri Sakina.
Baraka, kin yi dacen miji, ki riƙe shi amana, wanda shi ne na rasa shi a gurbin rayuwata, wanda ba zan taɓa samun kuma irinsa ba.
Ki yi haƙuri Sakina, ki daina kuka. Ki fawwala wa Allah komai. Tunda kin riga kin tuba, Allah gafurin ne kuma rahimu. Mai karɓar roƙon bawansa ne a duk lokacin da ya so. Ki yi haƙuri, ki daina kuka.
Kana ji ba? Mun yi da shi, shi ɗin bayarwa yake yi ai. To lokacin shi yasa sai na yana muna tare da shi yasa sai na kirawo ka. Ka gane ai. Lokacin shi ya bawa waccan wanda muke tare da ita mana. Eh. To shi yasa ya nace to bari in kirawo ka sai tunda da ka gaya mun yanda abun yake. Shi yasa na kirawo shi. Sai ka faɗa shi yasa na tambaye ka ya ake yi. Amma ka bari yanzu idan na gama sai in kira shi sai in ji in yana da buƙatar wannan ɗin ko in ya so sai in ko in haɗa ka da shi a waya sai ku yi magana. Abin da za a yi kenan. Eh to ba matsala yanzu ka bari ina yin zan yi aiki sai in na gama ɗin sai in kira ka. To shikenan. Aminu tashi mana tashi tashi mana. Lafiya dai ko? Me ya faru?
Dama na samu admission ne, shi ne nake neman kuɗin registration.
Nawa ne?
31,000 ne.
31? Kaka damu zan baka. Saboda ni in dai akan karatu ne ba irin taimakon da ba zan wa mutum ba. Saboda ni na ga ranar haka. Da taimako na yi karatu na. Haka wannan matsayin da nake ciki da taimako na yi shi. Taimaka mu aka yi na kawo wannan matsayin shi sa na yi alƙawarin duk wanda ya zo neman taimako musamman ta wannan ɓangaren insha Allah zan taimaka masa.
Na gode.
Kar ka damu to kaga yanzu dai ni ban fito da kuɗi ba gaskiya dan kuɗin guri na ba zai kai ba. Kawai mu haɗu da kai a gida. Da safe sai ka same ni a gida kafin fita. In kuma baka zo ba ni zan ba Baraka sai ta ajiye ma in ka zo sai ka karɓa. Okay, ka gaida mutanen gidan.
Godiya sosai.
Ikon Allah.
Hajiya, ina kwana?
Eh? Lafiya, lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau. Lafiya dai ina za ku ko?
A lafiya lau. Za mu je yau ranar zuwan ta ne asibiti ai.
To.
Kuma kin san tun wancan satin da muka je su dakta dama ya ja ni ya gaya mu yake ana sa ran wannan satin ne ranar saukar ta.
A'a, Ikon Allah, to Allah ya raba lafiya. Ai ba zan bar ku ba, ni ma ai na zo kan gaba. Sai mu ranka ya mata A'a, ai shi ke
Za mu takarar da mu je muke. tunda ai motar na
To mu je. Ai sannu. Allah sarki.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kanki Sakina. Allah ya yafe miki. Allah ya sa iya wahalar ki kenan.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata ƙwaƙwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka.
Ka tabbata ba?
A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin, don haka you are my primary suspect.
Me kake nufi ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Inda rai.
Allahu ahadu sarki an samadu lam yalid wa lam yulad ya rabbi wahidu ga nugun kamajidu sarki alwadudu na gode da kaman baiwar ka dan Muhammadu. Rabbi salli salatan khairul anami sayyidul umma wanda ya zama to imami ahlan wa sahlan alayka ya harimi wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba.
Sarkin su kai kake, samari ina kuke, ku fito ku rirrike, sahu ku tsallake, kai da kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai cikan yabo don ka san da kai nake.
Inda rai, shirin Masa'uda Ibrahim Zobi.
Wallahi sai na kashe ka. In kashe wacce zaka aura. Sannan ni ma in kashe kaina.
Dan Allah Falmata, ki haƙuri. Ki haƙuri ki min rai.
Zan fa fara ta kanka fa in fara aikawa da kai.
Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Da rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alƙawari da roƙonka ba za na canza ba.
Labari tsarawa Nazir Alkano, shiryawa shirin Salisu S. Fulani. Inda rai, umarni Sinus Oscar Popotu.
Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba labarin soyayyar Falmata na tambaye ka ba, tambayar ka ne waye kashe Falmata?
Ka kaddara dukkan abin da zan gaya maka kamar ya faru ne a gabanka. Allah sarki.
Muddin danƙon da na saita ya saitu, zan harbi tsuntsun da nake hari.
Inda rai.